Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraro da kallo na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkanmu da sake saduwa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. To, yau Allah ya yi ga mu mun bayyana a sabon shirinmu na fassarar waƙoƙin ko kuma baitukan soyayya da mawaƙanmu da suke waƙe masoya da kuma harkar soyayya a wannan ƙarni. Za mu dinga ɗauko waƙoƙinsu ɗaya bayan ɗaya, muna kawo su wannan shiri, muna musu fiɗa da fassara na baituka ko kuma kalaman da ke ciki na soyayya a domin fahimta. Domin kamar yadda muka riga muka sani, akwai wasu kalamai da mawaƙanmu na soyayya ko kuma duk ma wasu mawaƙa suke amfani da su wajen isar da saƙo, wanda ba kalamai ne da za ka iya fitowa kai magana kai tsaye da su ba, sai an ɗan launa su, an ɗan shige yadda za su ba da za su fita a yadda ake so a waƙen, a tura da saƙon waƙen ya yi daɗi su hau kan waƙen. Wani lokacin kalma miƙaƙƙiya ce in za ka faɗe ta, amma saboda ta bi daidai da yadda kwanciyar waƙa take ko tashin waƙa, za ka ga an lauya wannan kalma, an mata wani saƙe, ma'ana an mata wani shige da wata kalmar, sai kuma a faɗe ta ko a juya ta a baibai, a faɗe ta a cikin waƙar da ta bada daɗin waƙar, waƙar ta yi daɗi ta isa yadda ake son ta ba tare da ta sauka daga kan karin waƙa ba. To amma kai mai ji idan ba ka nutsu ba sosai ba za ka gane me ake nufi a wannan wurin ba. To daidai a fahimtar wannan tasha ta Hula da Kallabi, duk da cewa mu ba malaman harshe bane ba kuma masana ne akan kalmomin Hausa ba, to daidai gwargwado dai za mu yi bincike ta hannun waɗanda suka ƙwarance da harshen kuma suka san shi, domin kawo muku irin waɗannan kalamai na soyayya a waƙoƙi da ake daban-daban domin ilmantuwa da ƙaruwa a fanni na soyayya. Muna fata wannan shiri zai ƙayatar da ku kuma za ku bayyana mana ra'ayoyinku da kuma yadda kuka fahimci abubuwan, in ma da wani ɗan gyara ko wato faɗar ra'ayinku kuna iya bayyana mana. Sannan kuma kuna iya zaɓar waƙar da kuke so domin mu ɗauko mu fiɗa a kanta, mu bayyana yadda take da kuma irin saƙon da take aikawa ga masoya da kuma harkar soyayya. Muna godiya da yadda ake kasancewa da wannan tasha ta Hula da Kallabi. Za mu yi amfani da wannan dama mu miƙa saƙon gaisuwar mu ta fatan a shiga sabuwar shekara. Muna godiya sosai da yadda ake kasancewa da wannan tasha tamu da kuma da ake ƙarfafa mana gwiwa, ake liking ɗin bidiyoyinmu da kuma sharing ɗinsa. Muna godiya sosai, Allah ya bar zumunci, kuma muna fata za a ƙara. Idan wannan karan ne ka fara zuwa tashar nan ta Hula da Kallabi, a wannan tasha ce wato da take kawo muku bidiyo akan abubuwan da ya shafi soyayya, shawarwari, a bayyana muku wasu abubuwa, dabaru na harkar soyayya, yadda za a zauna da masoya lafiya, da ma yadda za a ƙulla soyayyar, da kuma yadda za a yi nasara a cikinta, da kuma yadda za a yi haƙuri da juna domin a ga an dace. Wannan tasha tamu a shirye take ko da yaushe da karɓar shawarwarinku. Muna godiya. A yau insha Allah za mu fara ne da wata waƙa soyayya Auta MG Boy ya rera ta. Wannan waƙa tana da taken Makauniya. Wannan waƙa kamar yadda take, kamar masoyi ne wanda ya yi wa masoyiyarsa waƙa wadda Allah ya jarrabe ta da lalurar gani, shi kuma Allah ya jarrabe shi da santa. Ya rena mata wannan waƙa, wadda waƙa ce wadda take da kalamai masu ratsa zuciya, masu tada tsimi da kuma tada tsiga jikin masoyi. Duk macen da aka yi mata wannan waƙa dole ta yi alfahari da wannan waƙa, kuma dole ta yi alfahari da wannan masoyi nata. To za mu ɗauki wannan baituka na wannan waƙar a mu fassara su ɗaya bayan ɗaya gwargwadon fahimtar wannan tasha ta Hula da Kallabi. A da farko za mu fara da karanto baitukan da ke cikin wannan waƙar tun daga farko har zuwa ƙarshe. In ya so daga bisani sai mu zo mu ɗauke su a ɗaya bayan ɗaya, sai mu faɗe su, sannan kuma mu yi musu fassara daidai fahimtar mu da kuma fahimtar wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna fata za a gyara zama a kuma ɗauko biro da takarda domin a rubuta abubuwan da ba a sani ba da wanda za a ƙaru da shi sosai, inda ma na tambaya ko gyara ana iya yi. Mun gode. A farkon waƙar tashi, bayan sauti mai Kwantar da hankalin masoya ya ɗan kaɗa, sai ya fara da cewa, "Sonki kamar ya kashe ni, kamar ya kashe ni." Ya ƙara maimaitawa, "Sonki kamar ya kashe ni." Ya ce har hauka ya saka ni. Sai baiti na gaba, "Ban da tsimi da dabara, yadda ya so haka ya yi da ni. Ban da tsimi da dabara, yadda ya so haka ya yi da ni." Ya kuma ce, "Tunda na fara da sonki har yau ba wata mai burge ni. Tunda na fara da sonki har yau ba wata mai burge ni." Ya kuma cewa a baiti na gaba, "Mai haske na idanuwa, kina tafiya sannu sannu. Mai haske na idanuwa, kina tafiya sannu sannu." Sai baiti na gaba ya ce, "Ki ban so hannu da hannu. Ki ban so hannu da hannu." Baiti na gaba kuma, "Kyawunki a gaske ya wuce yadda nake ta faɗi. Kyawunki a gaske ya wuce yadda nake ta faɗi." Ya ƙara da cewa, "Ga zaƙin muryarki bambancinsu daban kaɗan da maɗi. Ga zaƙin muryarki bambancinsu kaɗan da maɗi." Ya kuma cewa, "Ni auta, ni dai ko a gidanmu ni aka bar masu ɗi. Ni auta, ni ko a gidanmu ni aka bar masu ɗi." Baiti na gaba ya ce, "Waƙe in zan yi miki tilas in sanya kiɗi. Waƙe in zan yi miki tilas in sanya kiɗi." Baiti na gaba kuma ya ce, "Ke kyakkyawa kike, mai tarbiyya kike, mai adalci kike, ‘ya ta mutunci kike. Ke kyakkyawa kike, mai tarbiyya kike, mai adalci kike, ‘ya ta mutunci kike." Baiti na gaba kuma ya ce, "Yadda nake son ki, yadda nake sanya baki ya wuce bakina ya faɗi. Yadda nake sanya baki ya wuce bakina ya faɗi." Baiti na gaba kuma, "Ina jin daɗi idan na ganki mai kyakkyawan haɗi. Ina jin daɗi idan na ganki mai kyakkyawan haɗi." A gaba kuma ya ce, "Amma kuka nake idan na tuna sam ba kya gani. Amma kuka nake idan na tuna sam ba kya gani." Baiti na gaba ya ƙara cewa, "Jarabtar Allah tana akan kowa, wannan na sani. Jarabtar Allah tana akan kowa, wannan na sani." Wayyo. Baiti na gaba kuma, "Makanta Allah yake yi, gurgunta Allah yake yi, kuturta Allah yake yi. Makanta Allah yake yi, gurgunta Allah yake yi, kuturta Allah yake yi." Baiti na gaba kuma ya ce, "To ke kin zo ba idanu, hakan bai canza abin da Allah ya iya yi ba. To ke kin zo ba idanu, hakan bai canza abin da Allah ya iya yi ba." A baiti na gaba kuma, "Ya sa mun sanki a zuciyata har ta zama guba. Ya sa mun sanki a zuciyata har ta zama guba." A baiti na gaba ya ƙara da cewa, "Ba ranar da za ta fice jikina, haka ba zai yiwu ba. Ba ranar da za ta fice a jikina, haka ba zai yiwu ba." Baiti na gaba, "Na saba da ke, na shaƙu da ke, zan zauna da ke, zan rayu da ke. Na saba da ke, na shaƙu da ke, zan zauna da ke, zan rayu da ke. Baiti na gaba, "Ni ko da za mace a kan sonki ba zan haƙura ba. Ni ko da zan mace a kan sonki ba zan haƙura. Baiti na gaba, "In ma akwai mai shirin raba ni da ke, to ya ƙara jira. In ma akwai mai shirin raba ni da ke, to ya ƙara jira. Baiti na gaba, "In kuma akwai wani wanda yake son ki, to ya makara. In kuma akwai wani wanda yake son ki, to ya makara. Sai baiti na gaba, "Mai son ki ni ne, ba ni ganin wani ni ne. Mai son ki ni ne, ba ni ganin wani ni ne. Baiti na gaba, "Ko wanda suka haife ki, ban jin sun kai ni a son ki. Ko wanda suka haife ki, ban jin sun kai ni a son ki. Sai baiti na ƙarshe yake cewa, "Haukar son ki nake, haukar son ki nake.
Haukar sanki nake, haukar sanki nake. To masu kallo da saurare, kun ji wa'annan baituka na waƙar Makauniya daga bakin mawaƙi wato Auta MG Boy, wanda ya rera ta a ga masoyiyarsa. To, kamar yadda muka karanto kuka ji su ɗaya bayan ɗaya, yanzu za mu koma mu ɗauke su yadda suke, kowane baiti mu karanta shi kuma sai mu masa fassara gwargwadon fahimtar mu ko kuma gwargwadon fahimtar tashar Hula da Kallabi. Idan da akwai ƙarin bayani, muna jira mu ji daga bakin ku ga duk wanda ya ga akwai inda gyara ana iya yi. To za mu fara da baitin farko inda yake cewa sanki kamar ya kashe ni, kamar ya kashe ni, sanki kamar ya kashe ni, har hauka ya saka ni. Wato yana gaya mata ne cewa yadda santa ya shiga zuciyarsa, ya shiga zuciyarsa ya yi yawan da ji yake yi tamkar wannan son ya halaka shi. So ya yi so kenan. Ya ƙara faɗa mata, ya jaddada mata. Sannan a karo na biyu ya ƙara cewa har hauka ya saka shi. Ma'ana wato yana jin sa ba daidai yake da sauran mutane masu hankali ba. Wannan son nata da ya shige shi ya mai da shi kamar taɓe-taɓe. Wannan duk wasu kalmomi ne da ake faɗa a cikin soyayya don nuna wa masoyi irin zurfin sanda yake a zuciyarsa game da wanda yake so. Sai baiti na gaba da yake cewa ban da tsimi da dabara, yadda ya so haka yayi da ni. Wato shi wanda son ya kama ba shi da wani tsimi da dabara, shi autan yadda sannan ya so haka yayi da shi, ya sallama. Sai baitin na gaba yake cewa tun da na fara son ki har yau ba wata mai birge ni. Wato yana gaya mata tun da ya jarrabu da santa ko kuma santa ya shiga zuciyarsa, har yau babu wata ƴa mace da take burge shi sai ita kenan. Wannan yana shaida mata ne. Ya ƙara da cewa mai haske na idanuwa, kina tafiya sannu sannu. Wato duk da makauniya ce, tana da hasken idanu kuma tana tafiya sannu sannu cikin nutsuwa. Wannan wata kambamawa ce da kuma yabo da yake mata a ɓangaren yadda take tafiya da kuma yadda halittar idonta yake, duk da cewa makauniya ce amma tana da fararen idanu, sannan tana tafiya cikin nutsuwa sannu sannu. Dama ita nutsuwa ado ce ga 'ya mace, balle kuma wadda aka ce tana da lalurar gani. To wannan yana nuna cewa tana tafiya a tsanake, yana jin wato yana kamba mata, yana koɗa ta da yadda take tafiya da kuma yadda Allah ya mata fararen idanu. Sai baiti na gaba yake cewa ki ban so hannu da hannu. Wato yana gaya mata yadda yake son nan nata, to yana so ta bashi nata son hannu da hannu, wato officially yadda yake son ta ita ma ta ƙaunace shi hakan, ita ma ta bashi hannunta da nashi son, ta so shi kamar yadda yake son ta. Saƙon da yake a isarwa a wurin kenan. Sannan ya ƙara da cewa kyawunki a gaske ya wuce yadda nake faɗi. Ma'ana yana cewa yadda take da kyawu a fili in ka ganta ya wuce yadda shi bakinsa yake faɗa. Wannan yana nuna cewa shi bakinsa ma ba zai iya ambata yadda kyanta yake ba. Wannan duk wata kalma ce da ake amfani da ita don bayyana wa masoyi yadda yake a zuciyarka. Sannan ya ƙara da cewa ga zaƙin muryarki bambancinsu kaɗan da maɗi. Wato Allah ya mata murya mai zaƙi wadda idan ka ji zaƙin muryar nan tata tamkar ka ɗanɗana zuma ne ko maɗi. Bambancinsu kamar haka yake. To wannan abu duk ana yi wa masoyi domin faranta masa da kuma nuna masa yadda aka yi nisa a san shi. Sai baiti na gaba yake cewa ni auta ni dai ko a gidanmu ni aka bar wasu ɗi. Ma'ana wannan wani ado ne na waƙa don seta wato waƙa ta yi daɗi, baituka su tafi yadda ake so, kana iya sawa domin kafiyar waƙa ka ta yi daidai. Wato ya ce shi ko a gidansu shi aka bar wasu ɗi, wato shi auta ne, ma'ana shi ne na ƙarshe a gidansu. To a ƙasar Hausa al'ada ce wannan, idan ana cin abinci a family za ka ga irin abinci kusa kaiwa ƙarshe ana barwa wanda yake ƙarami ne ko wanda suke su ne ƙanana. To shine ma'anarsa a nan wurin. Sai baiti na gaba yake cewa waƙa idan zan yi miki tilas in sanya kiɗi. Wato idan zai mata waƙa dole ya sanya kiɗi. Wannan shi ma ado ne na waƙa yake gaya yake sakawa a wajen don ya bayyana mata yadda take da muhimmanci a wajensa. In zai mata waƙa sai ya sanya kiɗi, wato tafi gaban ya mata waƙe haka tsurarsa sai ya sanya kiɗi a ciki domin waƙen ya daɗi ya kuma faranta mata.
Sai baiti na gaba yake cewa ke kyakkyawa kike, mai tarbiyya kike, mai adalci kike, ya ta mutunci kike. Abu wannan duk wasu kalmomi ne da suke bayyana irin nagartarta da yadda take da martaba a idonsa. Ya ce tana da kyakkyawa, tana da kyawu, wato kyakkyawa take. Sannan ya ce mai tarbiyya take, wannan duk wata nagarta ce, wato tana da tarbiyya. Sannan ya ce tana da adalci, wannan duk wani kyakkyawan hali ne nata yake bayyanawa. Sannan ya ce ya ta mutunci take, wannan kuma yana bayyana yadda take da nasaba, ita ya ce ta mutunci. To wannan duk kalmomi ne da masoyi zai ji daɗin su idan ana gaya masa. Sai baiti na gaba yake cewa yadda nake son ki, na yadda nake son yaba ki ya wuce baki na ya faɗi. Wato yadda yake so ya yabe ta, bakinsa ma ba zai iya faɗi ba. Abu ya kai abu kenan, soyayya ta kai soyayya. Wato yadda yake son ya yabe ta, shi kansa bakinsa ba zai iya faɗa ba. Sai baiti na gaba inda yake cewa ina jin daɗi idan na ganki mai kyakkyawan haɗi. Wato idan ya ganta yana jin daɗi, mai kyakkyawan haɗi, duk da makauniya ce, in ya ganta yana jin daɗi kuma tana da kyakkyawa, ta haɗu, kyakkyawa ce. Abin da yake bayyanawa a nan kenan. Sai baiti na gaba yake cewa amma kuka nake idan na tuna san ba kya gani. Wayyo, kuna ji fa. Wato idan ya ganta yana jin daɗi ya ganta, amma kuma idan ya tuna ba ta gani sai ya kuka. To wani kukan da yake a nan yana nuna cewa ba wai yana kuka dan ya faɗa soyayya da makauniya ba, a'a, tsaba tsagwaron tausayi da jimamin yadda take da wannan nakasa, wato yana tausayinta a yadda yake santa, yana tausayinta idan ya tuna ba ta gani. Domin a rayuwa duk mutumin da ya rasa wani abu a tattare da shi, musamman na halitta, abin a tausaya masa ne, balle kuma halitta irin ta ido, wadda in aka ce mutum ya rasa ido, to lalle ko ba soyayya tsakaninku ya kamata a tausaya masa. To wannan a nan abin da yake bayyanawa kenan. Sai baiti na gaba inda yake cewa a jarabta Allah tana akan kowa, wannan na sani. Wato yake cewa ita jarabawa, Allah jarabe ka da wani abu ko na rashi ko na samu, wannan abu ne sananne, yana kan kowa. Allah baya zaɓa wanda zai, kowa zai iya yi masa baiwarsa, ko baiwa mai kyau ko mara kyau. To duk wannan Allah yana yi wa mutum, jarabawa ce. To yana gaya mata cewa wannan ya san da jarabta ta Ubangiji. Sannan ya ƙara da cewa a baiti na gaba, makanta Allah yake yi, gurgunta Allah yake yi, kuturta Allah yake yi. Wannan duk ya faɗa. Kamata duk wani ɗan adam, duk wani mai imani ya sani cewa duk waɗannan abubuwan Allah shi ke ƙaddaro wa mutum. Wani a haife shi da su, wani kuma ya same su a duniyar, ba yadda ba ta kayawa. Sannan baiti ya gaba ya ce, to ke kin zo ba idanu, hakan bai canza abin da Allah ya iya yi ba. Ya ce ita ta zo ba idanu, ta faɗa a cikin wa'ancan ƙaddara, to kuma hakan bai hana Allah ya duk abin da zai yi ba. Ma'ana Allah bai hana ta ci da sha ba, bai hana ta numfasa, sannan bai hana ta jin daɗi irin na rayuwa ba, irin ma gashi irin na soyayya. Allah ya bata masoyi. Wannan duk yana tunatar da ita ne a cikin kalma ta waƙe ta soyayya. Sannan baiti na gaba yake cewa ya sa mun sanki a zuciyata har ya zama guba. Wato ya kai ga san nata ya shiga zuciyarsa har ya zama guba a zuciyarsa, duk da tana makauniyar. Sannan ya ƙara da cewa a baiti na gaba, ba ranar da za ta fice jikina, hakan ba zai yiwu ba. Wato soyayyar tashi duk da ta zame masa kamar guba a zuciyar, babu ranar fitar wannan soyayyar, wannan ba zai yiwu ba, yake gaya mata. Sai baiti na gaba yake cewa na saba da ke, na shaƙu da ke, zan zauna da ke, zan rayu da ke. Ma'ana ya saba da ita yadda suke a haka, sannan kuma ya shaƙu da ita, wato ta shiga zuciyarsa sosai. Sannan ya ce zai kuma zauna da ita, yana mata alƙawari zai kuma rayu da ita. Wannan duk alƙawari ne irin na masoya. Sai baiti na gaba yake cewa ni ko da zan mace akan son ki ba zan haƙura. Wato shi ko zai mace akan ta, akan santa, ba zai taɓa haƙura da ita ba. Yana gaya mata ne wannan, yana yi mata alwashi da alƙawari. Sai baiti na gaba yake cewa in ma akwai mai shirin raba ni da ke, to ya ƙara jira. Wato idan da akwai wani ma a can gefe da yake so ya raba su ko ya ga ba sa tare, to a gaya masa fa ya ƙara jira. Eh, ya ƙara jira. Sai baiti na gaba yake cewa in kuma akwai wani wanda yake son ki, to ya makara. Kaji fa, idan da akwai wani wanda yake son ta bayan shi, to ya makara. Wato shi da yake mata wannan waƙar ya riga shi, to sai ya haƙura. Baiti na gaba kuma yake cewa mai son ki ni ne, ba ni ganin wani ni ne. Yana ƙara jaddada mata fa, Mai santa shine ba ma ya ganin wani in ma akwai shi, shi ɗin dai shine. Baiti na biyun ƙarshe yake cewa ko wanda suka haife ki ba na jin sun kai ni a son ki. Abu yayi abu fa. Wato yana gaya mata ko waɗanda suka haife ta baya ji, bai faɗa, ya dai ce baya jin, to kaga lalle ya shiga cikin wani hali na soyayya. A ce wanda ya haifi mutum a duniya ka fi son shi, to kaga lalle soyayya ka ta kai soyayya. Sai baiti na ƙarshe yake cewa haukan son ki nake, haukan son ki nake. Wato yana gaya mata ne ta tausaya masa, ya ma shiga haukar santa kawai. Saboda haka duk abin da aka ji daga bakinsa to kar a yi mamaki. Duk mutumin da aka ce ya shiga haukar so, to lalle za a iya jin kalamai iri-iri irin wannan wanda ake ganin ba za su yiwu ba. Masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata kuna bibiyar wannan fassara ta waƙar Makauniya wadda Auta MG ya rera ta, wato ga masoyiya, wato masoyiyarsa wadda take da lalurar gani. Kuma muna fata irin kalaman da aka ji na soyayya da kuma yadda aka musu fassara a iya fahimta wannan tasha ta Hula da Kallabi ne. Ba wai muna cewa shi mawaƙin lalle abin da muka faɗa haka ba ne ba. Ana iya samun wasu abubuwan da suka bambanta ga ma'anar da shi yake. To amma ko menene, in muna da kuskure a ciki sai a yi mana afuwa. Wannan fahimta ce ta wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna fata kun ji daɗin wannan a bidiyo, da fatan za a sake tarawa a gaba domin samun wani live ɗin na bidiyo makamantin irin wannan. Muna godiya sosai, sai mun haɗu.